الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وبعد. درسي da muke karanta littafin Mukhtasar Sahih al-Bukhari, wato at-Tajrid as-Sarih, za mu tashi yau darasi na 174. Muna karatu a kitabu as-sawm. Babin da za mu tashi yau shine bab al-hijama wal qay lis-sa'im. Babul hijamati wal qay lis-sa'im, babin da yake bayani game da hukuncin yin ƙaho, hijama, da kuma alqayya, da hukuncin amai, wato wanda ya samu as-sa'im mai azumi, mai hukuncin mai azumi yayi ƙaho, kuma idan amai ya wato yewa mai azumi, ya riski mai azumi, yaya zai yi? Azumin sa yana nan lafiya lau ko kuma a'a, wannan azumin sai ya rama shi? Babin idan kun duba ya ambaci kawai ya ce bab alhijama wal qai lis-sa'im, babin da zai yi bayani game da yin ƙaho da kuma amai da yake riskar mai azumi. Zai bayani na me hukuncin wannan abubuwa guda biyu, mai hukuncin yin ƙaho ga mai azumi, sannan kuma sai ya riskar da alƙayya, shine amai, a wannan babin. Hadisin ya bayyana hukuncin abin da Imam al-Bukhari ya tafi akai. Hadisin da ya kawo shi na Ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadisin Abdullah ibn Abbas, Allah ya kara musu yadda. Annan Nabi sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa huwa muhrim wa ihtajama wa huwa sa'im. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi qaho wa huwa muhrim, lokacin da ya harama da aikin hajji, wa ihtajama wa huwa sa'im, kuma yayi qaho alhali yana mai azumi. To kaga wannan hadisi ya bayyana kenan ga ma'aikin Allah yayi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To in yayi, me yake na hukuncin ƙaho ga mai azumi? Ya halatta ga ma'aikin Allah yayi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan cewa ya halatta ga mai azumi yayi ƙaho shine ra'ayin jumhur, shine ra'ayin jumhur. Menene hujja? Ga hadisi da Ibn Abbas ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ƙaho alhali yana azumi. To haka ne jumhur suka ce ya halatta kenan mai azumi yayi ƙaho, shine ra'ayin Imam Abu Hanifa da Imam Malik da Imam Ash-Shafi'i, kuma in ka duba shine abin da Imam Bukhari ya kawo dalili akai. Mas'alar yin ƙaho ga mai azumi, gashi dai mun faɗi ra'ayin jumhur ko da abin da Imam Bukhari ya tafi akai. To amma akwai ɗaya ra'ayin Imam Ahmad, Allah ya masa rahama, shi yana ganin cewa a mai azumi ba zai ƙaho ba, in yayi ƙaho azumin sa ya lalace. Wannan kuma shine ra'ayin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da kuma almajirinsa Ibn Qayyim, Allah ya musu rahama baki ɗaya, suka tafi akai. Ga dai mun karanta hadisi na Abdullahi ibn Abbas, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ƙaho. To amma me hujjar Imam Ahmad? Shine hadisin Shaddad ibn Aus, Allah ya kara masa yadda. Hadisin da shi Imam Ahmad ya rawaito da kuma al-arba'a ashabu as-sunan da sun rawaito hadisin. Imam Ahmad da ashabu as-sunan da ma wasu malamai, Ibn Hibban, Ibn Khuzaimah, da sun rawaito cewa Shaddad ibn Aus yake cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ata ala rajulin bil baqiya, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wuce sai ga wani mutum a kusa da baqi'a nan makabarta ɗin nan, wa huwa yahtajim fi Ramadan, ana yi masa ƙaho a Ramadan. Faqala, sai ma'aikin Allah ya ce aftara alhajim wal mahjum, da mai ƙaho da wanda aka yi wa azumin su ya kare. Kuma aji shi ne ingantacce. To sai malami suka ce eh, haka ne, wannan hadisi ingantacce ne, amma ba shine akhirul amrayn ba. Akhirul amrayn shine halaccin yi din danga ma'aikin Allah yayi sallallahu alaihi wasallam, amma wannan farko ne aka hana. Kuma wannan din shi ma da dalili, shi ma da dalili, domin ya zo daga Abdurrahman ibn Abi Layla yake cewa haddathani rajul min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum cikin sahabbai na ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya bani labari anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama naha anil hijamati wal muwasala. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana ƙaho, ya hana kuma wisali, mutum ya zarce azumi ba tare da ya buɗe baki ba, ya ta jera kwanaki. Sai ya ce walam yuharrimhuma, Amma bai haramta su ba, ibqa'an ala ashabi. Kaji wannan hadisin Abu Dawud da Imam Ahmad suka rawaito. Shi Imam Ahmad da ya ce wanda ya azumi, duba da wancan hadisin Shaddad cewa azumin sa ya kare, to kuma ya rawaito wannan hadisi daga hanyar Abdurrahman ibn Abi Layla, wanda yake cewa wani cikin sahabbai ya bashi labari cewa ma'aikin Allah ya hana, naha anil hijama, ya hana ƙaho, wal muwasala, ya hana wisali, zarcewa da azumi. Sai ya ce walam yuharrimhuma, amma ba haramtawa ya ba. Shikenan bayani ya fito fili, bai haramta ba in ji wannan sahabin. Sai ya ce ibqan ala ashabi, dalilin da yasa ya hana saboda sahabbai ibqa'an, ma'ana su wanzu akan ƙarfi da kuma kuzarinsu, ba gaba ɗaya aka hana ba, a'a wani uzuri yasa aka hana. Saboda wanda yake yana da rauni, misali yana azumi kuma aka yi masa ƙaho, zai ƙara galabaita, zai ƙara galabaita. Wanda yake aikin haji, kaga akwai kai kawo, akwai abin nan, aka yi masa ƙaho yana iya galabaita, yana iya galabaita. Shi yasa ce ibqa'an ala ashabihi. Imam al-Bukhari ya rawaito daga Shu'ba, Shu'ba ya ce sami'tu Thabitan al-Bunani, na ji Thabit al-Bunani qala, ya ce suila Anas ibn Malik, an tambaya Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, a kuntum takrahuna al-hijama lis-sahib, ko sahabbai kuna kin mai azumi yayi ƙaho? Takrahuna ya ce. Wa fi riwaya fi ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a zamanin ma'aikin Allah ba kwa so ayi ƙaho ko sahabbai? Sai Anas ya ce la, ya ce a'a, illa min ajli dha'fi, sai saboda gudun rauni. Shikenan daga nan ya kamata a ce kuma abin ya fito ba wani abin nan. Kenan mai azumi idan yana da rauni saboda yunwa ko galabaita aiki ko wani abu, bai kamata ya yi azumi, shi an hana shi. Kamar dai yanda za mu karanta ne, mai tafiya, mai bulaguro, idan ya ce zai azumi ya halatta yi, amma da sharaɗin ba zai galabaita. In zai galabaita shari'a ta ce kada yi. To haka nan mai azumi ba a so ya ƙaho sai in yana da ƙwarinsa da lafiyarsa, ba abin da ƙahon zai mar. Amma in akwai tamani tunanin cewa zai iya galabaita, zai iya samun matsala da azuminsa, to sai a hana shi ainihin wato yayi ƙaho, sai a hana shi yayi ƙaho kamar yadda wannan hadisai suka bayyana. Saboda haka ga ma hadisin Abu Sa'id Al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, wanda Imamu An-Nasa'i ya rawaito fil Kubra da Ibn Khuzaimah sahihin sa da Daruqutni, kuma Daruqutni hadisin an ce sahihi ne inji malamai. Shi Abu Sa'id yake cewa rakhasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil qiblati lis-sa'imi, ma'aikin Allah yayi rangwame ga mai azumi ya iya sumbantar matarsa, wa rakhasa fil hijama, kuma yayi rangwame ga wanda yake so yi ƙaho. Kaga ana an ce rakhasa, dalilin da yasa aka kawo wannan shine dan a nuna maka cewa da farko an hana, amma daga baya an bari, an ba da rangwame. Rakhasa, yayi rangwame cewa a iya yi, kuma an gaya mana dalilin da yasa aka hana mako, saboda gudun addaf, galabaita, gudun addaf. To wannan daga nan za a gane cewa mas'alar ba mas'ala ce da ya kamata a ja akan ta ba, tunda hadisan sun bayyana hukuncin a fili. To ana maganar ƙaho, hijama. A can da aka ce aftara as-sa'im al-hajj abin as-sa'im wal al-hajim wal mahjum, saboda al'ada shine shi wanda zai yi ƙaho ya yake da a bisa al'ada sai ya zuko, to kaga shi yasa shi azumin sa ya zama yana cikin matsala. Shi ko wanda za zuƙa wa dama an san hikimar dan zai galabaita. To shikenan, ina ɗaukan jini fato ko ba da jini ga mai azumi ya halatta ko bai halatta? A ba test ai shine ake ɗauka ai test. Ha? Na? A'a, cewa zaka yi sai a dora akan wancan ma'aunin. Idan zai galabaita to ba za a yadda a yi ba. In kuma ba abin da zai same shi, ma'ana ana ganin yana da lafiya da ƙarfi, kamar masu ba da blood donation, ana ba da jini, ana ba da kyautar jini. To in mutum aka ɗauki jininsa bisa al'ada, idan mai rauni ne dama, sai kuma ya yi jiyar ma tukuna, sai ya ɗan yi jim, ya ɗan huta, an nemi abin da za a yi kaza, a yi kaza tukuna, ko ba haka ba? Amma in masha Allah ga lafiya ga kuma jikin ba wani damuwar abin nan, to kaga shi in yayi ma tafiyarsa zai ci gaba da harkarsa, insha Allah babu komai. Kenan sai a dora a wannan ma'aunin.
Idan yana da ƙwarin jikinsa da lafiya, za a iya ɗaukan jinin ya yi tafiyarsa, ya ci gaba da harka, shikenan. Amma in za a ɗauka sai galabaita, to ba za a ɗauka ba alhali yana azumi, ba za a ɗauka ba, sai ya zamo an hana, tun da dama an hana a can, naha aka ce, sai ya zamo haramun ne bayar. Saboda me? Kamar ya ɓata azuminsa da gangan ne. In ɓata azumi da gangan haramun ne. Eh, da gangan ya san ba zai iya ba, je kaga ai ya abin nan, ko ba haka ba? To saboda haka sai a dora akan wannan. Me wanda ya haɓo ko wanda ya yi rauni a jikinsa, shi fa ya azuminsa? A yana nan mara ba haɓo, ai ba shi yake janyo haɓon ba. Kuma haɓon in an iya magancewa, jinin bai yawan da har zai cutar da shi ba, shikenan. Rauni kuma shi ma in an yi maza an tare, an yi magani, shikenan. An gane ko? Sai dai kawai in ya galabaita, wannan dama ba da yadda zai yi, in ba misali shi ya janyo abin ba. Saboda haka babu wani abu dan mai azumi yayi rauni ko yayi haɓo, wannan ba abin da zai wa azumin sa. Bab as-sawm fi safari wal iftar, babin da yake bayani game da yin azumi a halin bulaguro, tafiya, ko kuma aje azumi, al-iftar ko kuma aje azumi. Me hukuncin wani abubuwa guda biyu? Shin matafiyi zai yi azumi ko zai aje azumi? Shine babin, shine babin. To ga hadisan da Imamu Al-Bukhari ya kawo a nan dai, ya ce yin azumi ko rashin sa ga matafiyi, me hukuncin sa? To ga hadisin zai gaya mana hukunci. An Ibn Abi Aufa, daga Abdullahi ibn Abi Aufa, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce kunna ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi safar, muna tafiya halin bulaguro da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Fa qala li rajulin, sai ya ce da wani mutum, inzil fashdah li, adakata, sauka kai mun farau farau. Ashdah li ma'ana ka samu gari da aka nika, watakila akan dan soya shi haka domin yayi dan abin nan, ko kuma abin nan yadda za an kada shi ko an dama shi sai zama kamar zai farau farau kuma da kanshi da daɗi. To shine ya ce ishdali ma'ana kai mun farau farau. Qala ya Rasulullah ash-shamsu, shi wannan da aka ce yayi sai ce ya ma'aikin Allah, da farana, ash-shamsu, da farana, ma'ana ga rana nan ai tukuna gari rana bata faɗi ba, gari bai duhu ba. Qala inzil fashdahli, ma'aikin Allah ya ce sauka dai nace kai mun farau farau, ka dama mun farau farau. Qala ya ce ya Rasulullah ash-shamsu, ya ma'aikin Allah ai ga rana, ma'ana kamar yana ganin garin rana bata faɗi ba. Qala a karo na uku ya ce inzil fashdahli, sauka nace ka ba hada mun farau farau. Fa nazala fajada halahu, sai ya sauka ya hada farau farau. Fa shariba, sai ma'aikin Allah ya sha ya buɗe baki da shi. Thumma rama bi yadihi hahuna, sannan sai yayi nuni da hannunsa, yani kala bi yadihi hahuna, sai ya haka ya nuna inda rana take faɗuwa, inda in ta fito daga nan ta faɗi ta nan, sai ya nuna ya ce idza ra'aytumul layla aqbala min hahuna, in kun ga dare ya taho ta nan, ma'ana rana ta faɗi kenan, inda rana ke faɗuwa dare kuma ta nan yake fitowa. Min hahuna faqad aftara as-sa'im, to mai azumi ya riga ya aje azuminsa. Aftara, mu da Hausa za mu ce ya sha ruwa ko ya gama azuminsa. Aftara as-sa'im, mai azumi ya aje azuminsa, ya gama azuminsa, ya sha ruwa. Amma a nan kar ka manta babu me aka ce as-sawmu fi safari wal iftar. Yana tambaya ne akan hukuncin ayi azumi a halin tafiya ko a aje. Hadisin kuma yayi mana, ya ba mu amsa. Me amsa? Ha? Za a yi a halin tafiya dan me? Ga ma'aikin Allah yayi sallallahu alaihi wasallam, har ma ana hal ya ce kunna fi safar, shi mai riwaya sai aka ce ma'aikin Allah yana azumi, ya ce a sauka a yi masa farau farau. To saboda haka wannan kaga ya riga ya ba da amsa hadisin cewa ya halatta mai azumi halin buraguro in yana buƙata ya azumi zai azumin sa, zai azumin sa. Akwai matsala ta gaba, amma sai an zo babi na gaba za mu yi bayani. Shi mai wanda aka ce yayi aljada din, shi yayi wannan farau farau Bilal ne, kamar yadda ya zo a cikin riwaya. Yace ya Bilal inzil fashdahli, a wata riwaya. A wata riwaya ta Imam Abu Dawud wacce ya rawaito, wanda Imam Abu Dawud ya rawaito, Bilal ne aka ce ya sauka ya hada farau farau din. To amma sai yake cewa me ya Rasulullah ash-shamsu, ai ga farana, yani hadhihi ash-shamsu, wannan ai rana ce ya bakin Allah. Me yake tunani kenan?
Dan me? Saboda aya ta ce thumma atimmu siyama. To shi ya ɗauka layl din sai gari yayi duhu, sai gari, shi yasa ya nanata ash-shamsu, ya ce ga fa rana. Shi tunaninsa ba wai ƙwallon ranan ba, a'a ga hasken rana, yana ganin garin da haske, shi yasa sai yake ta nanata wannan magana. Wannan muraja'a da yayi ba laifi yayi ba, al'ada ce ta ga abin da aka gaya masa, kuma sai ya ɗauka kamar ko ma'ana akwai wani yana tambaya ko da wani bayanin banda wanda ya sani. Ai ga rana, ga hasken rana. Ce a'a, cewa ne sauka kai mai ce to ai kamar ga hasken rana, yana ta nanatawa. Me yake nufi? Yana nufin shi abin da ya fahimta a farko wancan, ai ba a yi sai in dare yayi, tunda an ce al-layl yana nufin me? Dare. To ashe sai aka yi masa bayan cewa al-layl din ba ana nufin duhu ba ne sai taurari sun fito sai gari yayi, a ana nufin faduwar rana, shine al-layl, shine ma'anar al-layl. To saboda haka kar a ce yayi tambaya har sau uku, dan me zai yi tambaya? Eh a'a, yana ƙoƙari ne ya sake neman fahimta akan abin da ya riga ya sani, cewa an ce thumma atimmu siyama ila al-layl. To kuma kamar layl bai ba a tunanin, tunda al-layl ma'anarta shine dare, in yayi gari yayi duhu a tunanin sa, kin saka ce a'a ba haka ba ne, sauka dai ka yi mana farau-farau. Wannan shine ma'anar ga abin nan da aka ce atimmu siyama ila al-layl. Kuma sai aka ƙare masa mami bayani da cewa in kaga rana, ma'ana dare ya taho, ya ce idza ra'aytu aqbala, ya ce ya gabato, ya taho, minha huna, ta wannan ɓangaren kenan tahowa yake yi, amma bai riga ya yawa al-lailu din bai riga ya ga mai garin ba, amma dai gashi yayi me, ya taho. Kenan ba jira ake har sai ya taho ya zauna daren batuku, a'a, in dai gari yayi, a rana ta riga ya kwallanta ya faɗi, aka daina ganin qurs ash-shams, shikenan. In dai an tabbatar rana ta faɗi, koda da ragowar haske irin wannan abin da wato wannan abin da ake ta reflection, in rana ta haska, ma'ana in za ta faɗi za ta hasko abin nan giragizai, su kuma sai kaga ta cikin su wani haske yayi abin nan, amma ba wai abin nan din ranan ba ne, a'a abin nan ne wanda kyallin yake dukan wannan giragizan, su kuma suke ba da wani haske, tunda tana faɗuwa ta can giragizan suna sama suna hango ta, ko ba haka ba? Kenan ita in dai idan rana ƙwallon rana ya rigaya ba a ganin shi, kenan lokacin shan ruwa yayi. Shine malai yake cewa hadisi nan yana nuni akan cewa ya halatta ayi azumi a halin bulaguro, ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, ko ba haka ba? Wasu kuma suna cewa zai zo a gaba, mas'alar tana nan zuwa dangane da yin azumi a halin bulaguro. Magana ce guda uku. Wasu ka ce za a yi, wannan hadisin ya nuna haka. Wasu ka ce a'a, akwai zaɓi, ko ka yi ko ka aje, duk an baka zaɓi, shine at-takhyir. Kamar ra'ayin Abdullahi da Abbas da Anas da Abu Sa'id da Ibn al-Musayyib da Ata da Sa'id ibn Jubair da Al-Hasan da An-Nakhai da Mujahid da Auza'i da Lais ibn Sa'ad, duk ra'ayin su ne cewa an ba da zaɓi. Kuma hadisan da haka za mu gani masu zuwa. Wasu kuma suka ce a'a, aje azumin shi yafi. Su kuma suna da hadisi mai zuwa nan gaba. Suna da hadisi mai zuwa nan gaba, saboda an ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa min albirri asyam fi safar, baya cikin aikin nagarta yin azumi halin bulaguro. To amma su ba su kalli dalilin da yasa ma'aikin Allah ya faɗi wannan magana ba sallallahu alaihi wasallam. Kawai sun kalli cewa ba birri ba ne, sai suka ce saboda haka aje azumin afdal, shi yafi. Amma kaga an ce afdal, ba a zargin wanda yayi, ba a zargin wanda yayi. Anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rana na faɗuwa yayi me, ya sha ruwa, haka ya kamata. Shine ma'anar thumma atimu siyama ila al-layl. Shine Imamu Abu Umar ibn Abdul Barr, Allah ya masa rahama, a cikin al-Istizkar ya ce ajma al-ulama, malamai sun haɗu sun yi ijma'i ala annahu idha hallat salatu al-maghrib, idha hallat salatu al-maghrib, in sallan magriba lokacin ta yayi, to faqad halal fitr, to lokacin aje azumi, lokacin buɗe baki yayi, shan ruwa yayi, fardan wa tadawwan, ko azumi farilla ko tadawwi. Kenan abin da ake duba shine me? Lokacin sallah. Shi yasa in dai za a iya sallah a lokacin, khalas, lokacin kuma buɗe baki yayi. Wa ajma'u ala anna salat al-maghrib min salat al-layl. Ai saboda me? In an ce salatul layl, Sallolin dare guda nawa ne? Biyu, da magariba da isha. Kenan magariba ma ta shiga cikin al-layl. Saboda haka in dai za a yi sallar magariba kuma to za a buɗe baki. Za a buɗe baki. Sai dai in an samu rashin yaƙini akan cewa ana kokonto. Domin yaƙini shine gari babu wani giragizai, ba wani abin nan hadari ko wani abin, kana iya gane cewa rana ta faɗi ko da dargowar haske. Amma in akwai matsala da giragizai, to wannan malamai suka ce ba za a buɗe baki ba sai an samu mai yaƙini, har sai an samu yaƙini. Kenan ba buƙata in mai azumi sai ya wani jira gari yayi duhu, wannan babu abin nan, wannan baki da Ahlus sunna ba ne. Ga hadisi kara suna nuna ana buɗe baki yayin da rana ta faɗi. Amma ƴan Shi'a Rawafid su ne suke cewa ba za a buɗe baki ba sai taurari sun fito. Saboda su suna azumi har cikin dare sai tauraro ya fito, ba za a sha ruwa ba. Kaga wannan ya saba wannan hadisi, ya saba wannan hadisi. Sannan babu laifi idan malami ya faɗi magana in ba gane ba ka yi me? Ka yi tambaya ko ka nuna kana buƙatar ƙarin haske, saboda abin da ka sani in ba haka ba ne sai amma bayani domin a gyara maka, ko ba haka ba? Na'am.
Dangane da wannan hadisi zai zama akan azumi na mai tafiya.
Na'am.
Mutumin da ya ɗauki azumi daga nan Najeriya.
Zai maka bayani nan gaba. Sai idan misali ana batu, shi abin da yake bayani abu biyu ne. Na ɗaya, misali zai yi magana akan in ka ɗau azumi sai tafiya ta kama ka. Kaga yanzu wannan ka riga ne, misali mutum tun a gida ya riga ya yanke shawara zai tafiya, kaga ba sai azumi ba, kawai tun a gida zai ci abincin sai kama hanyarsa, ko ba haka ba? Sannan in mutum ya kama hanyar tafiya yana da azumi tun a gida yayi niyya sai ya kama hanyar tafiya, to shin zai ƙarasa ala tilas ko kuma yana da yancin ya aji? Shi ma magana ce. Sannan in ya fara azumin sai ya zamo inda zai je, mu a zamanin mu ba irin da ba, zamanin da yaushe ake batun wani tafiya da zaka hau jaki ko doki ko a ƙasa ko waye? Kaga batun ma ka je ka ce ma ka tadda wasu waje ba sha ruwa, sai dai a wani ƙauye a hanya, ko ba haka ba? Zaka tadda inda rana ta faɗi. Amma a yanzu kana hawa jirgi zaka yi tafiya a wasu awannin da zaka je wani waje kuma ka tadda canjin yanayi. Ai shine ne ce maka da kai haƙuri duk za a zuwa, eh, duk za a je wajen. Kaga in ka tadda canjin yanayi zaka yi amfani da yanayin da ka samu kanka a ciki, ko ba haka ba? Kuma kar ka manta an baka dama, idan ka ga ba za ka iya kai wancan yanayi ba sai ka aje azumin ka, tunda kana da dama. Shine hadisin da za mu yi ya nuna in dai kana dama ka aje azumi in tafiya ta kama ka. To in kai fahimci cewa tafiyar za ta canja maka yanayi, kawai ka aje azumin ka. In kuma za ka iya haƙuri, domin ba a aje azumi sai rana ta faɗi, kai kuma ranar su bata faɗi ba, to wani azumin ranar ga wani gari za ka abin nan? Kaga ba za ka ce yanzu ga ranar garin ku za ka yi yadda ka baro ba, to ai ba can kake ba yanzu. Sai ka jira sai faɗuwar ranar garin da ka je. To kuma in ka ga ba za ka yi haƙuri ba, shikenan, dama kai matafi ne, kana da maka yi ka aje azumin ka, ka yi ƙwarai da gaske. Eh, zai zo nan gaba a babin abin nan. Kamar yadda muka ce wannan hadisin ya nuna babu laifi in ka ga abin da baka sani ba kuma ka yi me? Ka yi tambaya. Ba za mu yi, akwai lafazin za ce ka yi inkari, amma ba za mu ce inkari dan shi ba inkari yake ba, tambaya yake. Eh, amma ka iya dan uwanka yi wani abu da ba gane ba ka yi masa, ka ce ka nusa, ka ce kamar hakan nan ko haka ne abin da na gani, ce eh haka ne, ko kuma a'a ba haka, ko kuma a'a me ka gani, dan ya ƙara ma bayani, ko ba haka ba? Sai an Aisha ta radiyallahu anha, ko hadisin Aisha. Mala ya ce an Aisha ta radiyallahu anha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam anna Hamza ibn Amr al-Aslami. Aisha Allah ya kara mata yadda. Tace Hamza ibn Amr al-Aslami Allah ya kara masa yadda kala lin Nabi alaihi salatu wassalam, ya ce da ma'aikin Allah, a asumu fi safar, tambaya yake. Na iya azumi a halin tafiya bulaguro? Wa kana kathira siyami. Nana Aisha tace yana yawan azumi wannan bawan Allah. Mai yawan azumi. Yayi tambaya fa kala, sai ma'aikin Allah ya ce da shi in shi'ta fasum wa in shi'ta fa aftir, in ka so kaga dama kai azumin ka, in kuma ka dama ka aje. Kaga a nan ba wani damuwa, ga abu nan ya fito fili cewa an ba mai matafiyi dama ko dai ya azumi ko ya aje azumin sa. Sai dai kawai inda ake tattauna dama wanne yafi, wanne yafi. To in an yi magana wanne yafi, sai a ce ga hadisi a gaba zai ma bayanin wanne yafi. A nan dai mun riga mun gama aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, kuma gashi an yi tambaya ya ce in ka ga dama ka, in ka ga dama ya bar maka zabi. To mu duba babi na gaba, bab idza sama ayyaman min Ramadan summa safara.
Babin da yake cewa mutumin da yayi azumi wasu kwanaki a gida sai tafiya ta kama shi. Sai tafiya ta kama shi. Zai ci gaba da azumi ko kuma zai aje azumi? Ai idza sama shakhsun ayyaman min Ramadan thumma safar. Yayi azumi a gida wani lokaci adadi kuma sai tafiya ta kama shi. To dole sai ya ci gaba da yi dan ya fara, ko kuma a'a yana ya ajewa sai ya dawo ya rama? To amsar ga hadisi na Ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadisi Abdullah ibn Abbas Allah ya kara musu yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kharaja ila Makkata, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fita tafiya zuwa Makka fi Ramadana, a watan Ramadan. Fasama, sai yayi azumi hatta balaga al-Kadida, har ya kai wani waje da ake da shi al-Kadid. Aftara fa aftara an-nasu, sai ma'aikin Allah ya aje azumin sa, sai kuma rago mutane suka aje. Kenan ya halatta in ka fara azumi kana tafiya ka je kaga ba za ka iya karasa ba, kai me ka aje azumin ka, ka aje azumin. Wannan kuma amsa ce ta wancan tambayar. In za ka yi karasawa ka karasa, zaɓin ka ne. In ka ga ba za ka iya karasa ba sai ka aje. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi da ƙarin bayani daga Abu Sa'id, yake cewa safarna ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Makka wa nahnu siyam. Wannan tafiyar da aka yi tafiya ce ta abin nan, tafiya ce ta fathu Makka, lokacin da aka je yaƙin buɗe Makka a cikin Ramadana ne. To Abu Sa'id yake cewa mun yi tafiya da makin Allah zuwa Makka, sai ce wa nahnu siyam, muna azumi, muna azumi, su sahabbai kenan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah ya ce da sahabbai, innakum qad danawtum min aduwwikum, gafa kun kusanto zuwa inda abokan gaban ku suke, wal fitru aqwa lakum, kuma in ku aka aje azumi zai fi kwari ku samu tunda yaki zaji. Kaga yaki ko abin nan azumi ba a yaƙin ma ya azumi ake in aka kai bari za a yi yaki. Da za ku aje azumin ku da ya fi kuzari, ya fi ƙarfi gari, za ku fi samun ƙarfin jiki. Fa aftiru, ina ba ku shawara ku aje azumi. Fa kana rukhsa, to kaga sai ce sai suka fahimci su sabai cewa rangwame ne, ba me ba, ba tilas ba, rangwame ne, kwa iya ajewa. Tunda ya ce ai kun kusa fuskantar abokan gaba, kwa iya ajewa dan abin nan in kun ci abinci za ku fi samun kuzari. Sai ce fa minna man sama, lokacin da ya faɗi wannan magana cikin mu akwai wanda ya azumi, wa minna man aftara, wasu kuma suka ci gaba da, wasu na ci gaba da azumin su, wasu kuma suka aje azumi. Sai ce fa nazalna manzilan, da muka ƙara gaba sai muka je wani masauki. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah ya ce da sahabbai, wato lokacin da aka taho an da lokacin da ya faɗi wannan magana wasu sun yi azumi wasu sun aje. To da aka ya da zango za a wayi gari, kaga wanda suka karasa azumin sun karasa, kuma yanzu a sake sabon azumi. Sai ya ce innakum musabbihu aduwwakum, ko fa in an waye gari fa lalle za ku fuskanci abokan gaba. Fal fitru aqwa lakum fa aftiru, saboda haka aje azumi shi yafi ƙarfi, zai fa ƙarfi a cikin ku, ko aje azumi. Sai ya ce fa kanat azima. Abu sai ya ce sai muka gane cewa yanzu umarni ne. Da wancan fa kanat ruksa, sun fahimci rangwame ne, amma a nan fa suka azima cewa umarni aka bayar na tilas. Fa aftarna, ce duk sai muka aje azumi. Summa bayan wannan al'amari da ya gudana daga baya kenan, laqad ra'aytuna, inji Abu Sa'id, kuma dai mun yi tafiye-tafiye da ma'aikin Allah, na gan mu Musa habbai kenan, nasumu ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'da zalika fi safar, muna yin azumin mu tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a halin bulaguro, baya ce da mu komai. Kenan ga dalilin da yasa aka ce me a aje dan a samu kwari a jiki. Kaga an bayyana illar kenan. In zai mutum zai akwai illa, zai iya abin nan, wani abu zai same shi na cutarwa, to ana so ko kuma ana umarni ya aje. Yin azumin ba da'a ba, ba aikin nagarta ba ne a nan. Kuma wannan yake nuna maka cewa shari'a ba abin burgiya ba ne ka riƙa jefa kanka cikin abin da ke na kunci. A ba wannan shari'a ba makasudi ne abin nan. Ita makasudin shari'a ma yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Shari'a makasudin ta shine ma ja'ala alaikum fid dini, ba a tsora muku kunci ba a ce dole sai kai abin da zaka kuntata zaka cuta. A'a, in kai haka wannan baka Burge ba, ba burgiya bace. Burgiya shine duk inda shari'a ta ba da rangwame kai riko da rangwama. Saboda haka wannan hadisin karara ya nuna mana cewa an yi tafiya an yi azumi, wanzu Allah bai hana ba. Amma da aka samu wani uzuri sai ya me? Sai ya ce a aje. Ya ba da rangwame sannan ya ba da umarni azima. Da aka ce a iya yi, da aka sha ruwa washe gari za a fuskanci abokan gaba, ya ce lalle kowa ya aje azuminsa, kowa ya aje azuminsa. To saboda haka wannan yake nuna mana cewa a hukuncin yin azumi a halin tafiya zaɓi ne, sai dai idan akwai wani uzuri irin wannan. Sai dai akwai wani uzuri irin wannan. Wani uzuri shine dai wannan da aka ce za a fuskanci abokan gaba. Saboda me? Idan aka tafi cikin rauni akwai matsala, za a yi yaki kuma kana azumi, ko ba haka ba? Kuma yaki ba wai a yi a jira ba ne, in an fara sai abin da hali yayi, dole mutum zai samu rauni. To sai ma'aikin Allah ya ba da umarni cewa aje azumi saboda me? Saboda a samu ƙarfin jiki. Kaga wannan uzuri ne wanda yake ba da dama mutum ya aje azumi. In kun duba babin yana magana akan cewa idza sama ayyaman min Ramadan thumma safara. Kaga ai an taho an yi azumi a Madina kafin ayi me? Ayi tafiya zuwa Makka. Kuma ga ma'aikin Allah ya fara azumi a Madina kuma ya aje a hanya, da aka je Makka ya ce ma aje. Kenan me? Ya halatta ka fara azumi a gida, in uzuri ya kama ka na tafiya kai me? Ka aje. Faman kana minkum maridan ko aw ala safarin fa iddatun, wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. To kaga an baka dama a Qur'ani abin nan, ga kuma hadisi. Amma an kace zaka yi alhali akwai uzuri, ma'ana abin da yake na cutarwa, to ka kuma yi laifi. Yanzu ba magana ake ta da'a ba, ta nagarta ba. Shine hadisin da ya zo, hadisi na biyu, ana Abi Darda, hadisin Abu Darda Allah ya kara masa yadda, kala ya ce kharajna ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mun fita tafiya tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam fi ba'd asfarihi, a wani shashi na tafiya da aka yi, fi yawmin harrin, a lokacin tsananin zafi, hatta yad'u ar-rajul yadahu ala ra'si, har mutum saboda zafin rana sai ya riƙa sa hannunsa yana kare rana da kansa, min shiddatil har, saboda tsananin rana zafi. Wa ma fina sa'imun, a wannan tafiyar da muka yi babu wanda yake azumi illa ma kana min annabi alaihi salatu wassalam wa ibn Rawaha, sai kadai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ibn Rawaha, Abdullah ibn Rawaha, su bi kawai suke azumi, su bi kawai suke azumi. Ka duba wannan abin nan tafiyar da aka yi, ya ce me? Yaumin har, a lokacin tsananin zafi, har ma mutum yana ƙoƙari ya kare kansa saboda tsananin rana. Amma ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi yana azumi, ga kuma Ibn Rawaha yana yi, Abdullahi ibn Rawaha. Sai ya nuna cewa ashe ko da kunci na tafiya misali, in kaga zaka iya, ko da akwai kunci kamar tsananin zafi ko wane ne, in dai zaka iya ba zaka cutu ba, ya halatta kai, ya halatta kai. In dai ba zaka cutu ba ya halatta kai. An gane ko? In dai ba zaka cutu ba ya halatta kai, ko da akwai me kunci a tafiyar. Yanzu ba magana ake ta kunci ko rashin sa, magana ake ta iyawarka ko kuma rashin iyawarka. In zaka iya shikenan. Ga abin nan tsananin rana har ana tare zafin rana da hannu da kai saboda tsananin zafi, amma duk da haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya azumin sa. Abdullahi dan Rawaha yayi tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To amma in akwai cutarwa aka ce in zaka cutu ba zaka yi ba. Bab kaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam laysa min birri sawm fi safar. Babin da yake bayanin ma'aikin Allah ya ce ba birri ba ne, ba aikin nagarta da aikin da'a ba ne. Asiyam asum fi safar, kai azumi a halin tafiya. Kai azumi a halin tafiya. To kaga wannan kar ka bar shi ala itlaqi haka, sai ka ce idan zaka yi me? Zaka cutu. In zaka sha wahala, wahalar da za ta iya cutar da kai. Amma dan wahalar da zaka iya jure mata, in zaka iya sai ka azumin ka. Ko ba haka ba? Shine dai dan uwa da yake tambaya. In kaga zaka iya jure a wannan da zaka jira faduwar rana sai ka yi ta jira. In kuma kace kai na baro garin mu ko ƙasar mu, ya kamata a ce yanzu an sha ruwa kuma na ga nan ba sha za a yi ba, sai nan da awa 2 3 ni ba zan iya ba, shikenan sai ka sha ruwanka tun da dama kai matafiyi ne, ka ajiye azumin ka. To amma idan zaka cutu ba baya daga cikin aikin nagarta in akwai cutarwar da za ta yi maka illa. Ga hadisin da malam ya kawo wannan babi an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, hadisin Jabir bin Abdullah Allah ya kara masa yadda, shi da mahaifinsa kala yake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi safar. Wata rana ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yayi tafiya.
Bulaguro fara'a sihaman wa rajulan qad dhullila alai, sai ga taron mutane ziham, sai ga wani mutum an yi masa inuwa, an tattare, an nemo abin nan, ana ta tattare masa rana, an masa inuwa. Fakala ma haza, sai ce wannan me ke faruwa, me haka? Fakalu suka ce sa'im, wane ne yake azumi ya galabaita. Fakala, sai ma'aikin Allah ya ce laisa min albirri sawm fi safar, ba aikin ƙwarai na nagarta ba ne ai azumi a halin tafiya in cutar za ta kai ga irin wannan matsayin da mutum har sai ana tareresa, ana yi masa inuwa, ana yafa masa ruwa, ana to kaga akwai matsala, alamar ya kai gayar da ba zai iya jurewa ba, shi kuma ya ce a'a ba zai aje azumin sa ba. To wannan ba aiki ne ba na nagarta, ba aiki ne ba na nagarta, ba abin burgewa ba ne, ba abin burgewa ba ne. Saboda haka baya daga cikin burgewa a ce zaka riƙa tsanantawa kanka, kana kuntata kanka a cikin abin da shari'a ta riga ta yi maka rangwame, ta yi maka rangwame. Imam Tahawi Allah ya masa rahma ya ce hadha alhadith kharaja lafzuhu ala shakhsin muayyan. Wannan hadisi ana magana game da mutum muayyani wanda wa huwa al-mazkuru fil hadith, wanda ya fada, ma'ana halin da ya fada a cikin wannan hadisin. Wa ma'anahu laysa albir an yablugha al-insan bi nafsihi hadha al-mablagh. Kaji abin da Imam At-Tahawi ya ce laysa albir, ba aikin ƙwarai da nagarta ba ne, an yablugha al-insan bi nafsihi, al-insanu mutun ya kai kansa hadha al-mablagh, wannan matsayin da har sai an yi masa ne fifita, ana yi masa yayyafa masa ruwa, ana kaza. A laysa min albir, ai shari'a bata ce ka cutar da kanka ba. An gane ko? Yace wallahu qad rakhasa fil fitri, Allah ya riga ya rangwame cewa ka iya aje azumi. Dan me? Saboda wannan tawilin, saboda ai ga ma'aikin Allah ya tafi a cikin tsananin me zafi, tsananin zafi kuma ya yi azumi. Kenan yanzu ba magana ake ta wahalar ba, a'a wahalar da ba za ka iya jure mata ba za ta iya jefa ka cikin halaka ko cikin kunci. Shine abin da ake nufi, shine abin da ake nufi. Imam al-Qurtubi ya ce ai laysa min al-birri al-wajibi, ka gani, laysa min al-birri al-wajibi, ba wajibi ba ne, ba baya cikin nagarta ta wajibi a ce ba kar ka aje ko zaka mutu, a'a ba ce haka. In zai kai ka ga halaka ko zai kai ka ga galabaita, wani ciwo, wani wane ne, baka da lafiya, ka ce a'a kai dole kawai sai kai, wannan ba daidai ba. Kana da ulcer, kana da hawan jini, kana da menene low sugar, high sugar, abin nan low, abin nan blood da high blood da low sugar, high sugar, duk yana iya faruwa, ko yayi sama ko yayi ƙasa, ko kace kuma sai kai. A'a, in kai haka in ka mutu to lalle ka kashe kanka. Kuma Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Shari'a ba ta zo dan ta kuntata ba, tunda an baka damar, an baka damar. Wa Anas radiyallahu anhu, ga hadisin Anas dan Malik a wannan babin, Allah ya kara masa yadda. A babin ne ko? A'a, bab lam ya'ib ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam ba'dhum ba'dan fi sawm wal iftar. Babin da yake cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su aibanta juna ba wajen ko dai ayi azumi a halin tafiya ko kuma a ƙi yin azumi. Su a wajen su duk ɗaya ne, tun da gashi dalilai sun nuna haka din. So ba sa wani aibanta juna ce kai dan me baka yi ba, ko kuma kai dan me kai, ba su yi wa junan su haka. Ga hadisin Anas dan Malik, an Anas radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda, kala ya ce kunna nusafiru ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama, mukan yi tafiya ta ma'aikin Allah, mu yi bulaguro sallallahu alaihi wasallama, falam ya'ib as-sa'imu 'ala al-muftiri wala al-muftiru 'ala as-sa'im. Ba wanda yake aibanta dan uwansa, la wanda yake azumin ba zai ce kai dan me baka yi ba, la wanda yayi ko wanda bai ce kai dan me kai. A ba wanda yake aibanta juna, ba wanda yake abin nan bibiyar juna, kai dan me, kai dan me. Duk in ka zabi ne, in ka ga dama kai to Allah ya karɓa, in kuma ka ce a kai zaka sha ruwanka, dama an baka me, an baka dama, an baka dama. Saboda haka wannan hadisin yake nuna mana cewa zabi ne, zabi ne, an ba da zabi, kamar hadisin wancan bawan Allah da na Aisha take ba da labari cewa wa kana kathira siyami, yana yawan azumi, kuma yayi tambaya aka ce in ka ga dama in shi ta faso, in shi ta fa aftir. To saboda haka kamar wannan ne wanda ya ga dama, kuma kar ka manta ya ce nusafiru ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, muna bulaguro da ma'aikin Allah, tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga ya nuna ma'aikin Allah ya sani cewa wasu na shi ma gashi an yi tafiya hadisin abin nan da makaranta Ibn Rawaha da shi da Ibn sun yi azumi. Kenan wanda yayi zaɓin sa ne in zai iya, wanda bai yi ba kuma shikenan an bashi dama, an bashi dama. Kuma ya nuna babu laifi in kana tafiya kana so kai azumi kai, ko kuma in kai tafiya kaga ba za ka iya ba ka aje, ka aje. Kuma wannan yake nuna yanda ya kamata mutane su riƙa fahimtar juna dangane da abin da ya shafi masail khilafiyya. In dai abu ne wanda shari'a ta ba da dama, to ka ƙyale mutum in ya ce shi ga abin da yake so, kar ka takura ka ce kai kaza da kaza. Wani lokaci sau dama za ga mutum shi yana ganin ai shi yana da juriyar da'a, yana da kaza, dan me ba ai wani bai ba? A'a, in ya ga ba zai iya a wannan ba, ƙyale shi ya abin da zai iya, kowa ya abin da zai iya. Karka takura dan wanka ce dan me bai ba, alhali shari'a ta riga ta yi masa rangwame. Karka zarge shi ka ce da shi dan me bai ba, ko yayi ka ce dan me yayi, dan kai baka yi. A'a, duk wanda kaga in wani abu ya faru wanda shari'a ta ba da dama, to sai a ƙyale juna, kowa ya abin da ya ga shi yake da damar yi, amma kada a takurawa mutum. Kuma kar ku manta, inna Allah yuhibbu an tu'ta rukhasahu, kamar yadda ya zo a hadisi, Allah yana so in ya ba da rangwame a yi riko da rangwamensa, kamar yukra an tu'ta masiyatu, kamar yadda baya so a yi saba masa. Saboda haka mutum ya ga zai yi rangwamensa ya riƙe, to ƙyale shi yayi daidai. Kai da kake ganin kana da ƙarfin abin nan hali, kana da juriya, kana kai abinka, amma kai kanka kuma daidai yake da kamar sallah. Kar ka zargi liman dan yana takaita sallah, kai wannan limamin da Allah kullun da a'a, ƙyale shi. In zai yi haka kuma mabiya sun hakan ya fahimci suke so sai su yi. Almuhim a yi cikakke sallah ingantacciya da kiyaye ruku'i da waye. Amma kar ka ce Allah ya sa ni in ja gobe ka gani, kuma ka zo ka ja ta yadda gobe har za ka tsaranta mutane. A'a, wannan ba burgiya ba ce. Mun kuma yana ja ya ga zai iya, wanda ya ga yake da sha'awa, zo mu je masallaci, ni masallacin wani zan je, wannan yana jan sallah da yawa, to a ni gaskiya na fi so kai sai kai can, shi kuma yi can. Kowa duk kowa shikenan, me a ciki to? Kowa zaɓin sa ne, ko ba haka ba? Amma kar a zargi juna dan me kake tsawaitawa, sai dai idan yayi abin da ya saba shari'a, ma'ana ya riƙa tsawaita da yawa da har zai wuce abin nan din, zai takura mutane, to wannan kuma shari'a ta hana shi. Kuma wannan babi ne mai zaman kansa, kar ya abin da zai takura mutane ya sa su a kunci. Saboda a cikin su manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama fihim ad-da'if wal abin nan wa dhal haja, mutane daban-daban suke bin bayansa. Bab man mata wa alaihi sam, babin da yake bayanin mutumin da ya mutu kuma ana bin sa azumi, yaya hukuncinsa? Yaya hukuncinsa? Azuminsa shikenan za a biya a rama masa ko ba za a rama masa? Shine abin nan da malam ya kawo babin. Ma'ana me hukuncin wanda ya rasu alhali ana bin sa yana da azumi da bai yi ba? To a nan kaga ya ce wa alaihi sawm, akwai azumi a kansa, sai ka ce wanne? Domin in azumin ma iri-iri ne. Akwai azumi na kaffara, akwai azumi na bakance nadhr, akwai azumi na Ramadan, duk akwai wayannan, ko ba haka ba? To wanne ake nufi? Sai Imam Bukhari ya yi shiru, gaba din kaji maganganun malamai. Hadisin da ya kawo na Aisha radiyallahu ta'ala anha, hadisin na Aisha Allah ya kara mata yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man mata wa alaihi sawm sama wa man mata wa alaihi siyam, haka ne ko? Sama anhu waliyuhu, wanda ya mutu kuma ana bin sa azumi, wa alaihi siyam, akwai azumi a kansa, sama anhu waliyuhu, waliyin sai yayi masa azumi, waliyin sa yayi masa azumi, wa alaihi sama anhu waliyu wa alaihi siyam. Kaga wa alaihi siyam yayi shiru bai faɗi wanne ba. Saboda haka malamai suka ƙari juna sani, wai suka ce alaihi siyam yana nufin Ramadan da duk wani na wajibi. Suka ce a'a, a wannan alaihi siyam da ake so a rama masa ba na Ramadana ba ne, za su kawo dalilansu. Sannan da ya ce sama anhu waliyuhu, waliyin sai yayi masa azumi, akwai magana a nan, tunda an ce sama anhu waliyu kenan kamar an iyakance kadai waliyin sa yi masa, haka ne ko kuma wani yana iya yi masa? Wasu suka ce ai sama anhu waliyuhu an faɗi magana ce wadda tace take kharajat makharajal ghalib, an faɗe ta saboda haka bisa al'ada abin yake, ba wani wanda ba kasafai zaka samu wani ana bin wani azumi ya ce zai yi masa ba in ba dan uwansa ba. Shi yasa aka ambata. Duk dai za mu ambaci abin da malamai suka tattauna kai. Hadisi kamar yadda kuka gani yana magana akan man mata wa alaihi sawm ko alaihi siyam, ana bin sa azumi. To kaga azumi indai aka ce ana bin sa, to batun a biya ko a rama masa lalle azumin wajibi ne. Sai dai kar ku manta azumin wajibi ba iya na Ramadan ba ne. Akwai azumin wajibi na kafara, kafaratu zihar, kafaratu qatlu al-khata, kafaratu ga sunan kafara daban-daban. To saboda haka suka ce hadisin yana nuna in ana bin mutum azumi na wajibi shi ake magana. Sai aka kashi gida biyu. Malamai ashabul hadith da Abu Thawr da wasu malamai suka tafi cewa wannan hadisin yana magana ne kadai akan man kana ma'duran li maradin aw safarin aw haid aw nifas thumma zala udhruhu wa tamakkana min al-qada wa lam yaqdi hatta mat. Wannan hadisin man mata wa alaihi siyam yana magana akan wanda uzuri yasa ya aji azumi, uzuri na tafiya, uzuri na haila, uzuri na rashin lafiya. To a shari'a ta yi me? Ta ba shi dama, ta ba shi dama ya aje, sai ya aje. To wajen ramawa ne kafin ya rama sai ya mutu, shine ake magana. Fa hadha alladhi yatanawalu alhadith, shi ake nufi cewa a rama masa. Amma man mata qabla al-imkan, amma wanda dama bai samu damar yi ba, ma'ana an yi azumi rabi sai ya mutu, kaga wannan dama ba batun cewa a rama masa, ba batun abin nan, an gane. Ko kuma mutumin da ake azumi da tun shigowar azumin yana halin tafiya har ma azumin ya fita bai dawo ba, yana abin nan, kaga shi dama ba shari'a ta riga ta abin nan din shi dama. Ko kuma bai da lafiya gaba ɗaya har azumin ya kare, ya ce ba a kansa ake magana ba, wanda zai rama, inji ashabu alhadith, an gane ko, shine alqaulul awwal. Sannan kuma cewa sama anhu waliyuhu, Ibnu Qudamah Allah ya masa rama, ya ce idza thabata hadha, idan har an ce ana iya rama wa mutum azumi, kar ku manta a nan ba mu yi magana wani azumi ne ba ne ba, yana magana akan cewa azumin Ramadana ne, an gane ko, wanda aka bashi dama, ko azumin kafara ma wanda aka bashi dama uzuri yasa ya yanke, tunda mai uzurin ka azumin kafara ma nafsu shi abin nan, in uzuri ya kama mutum yana iya yankewa, an gane ko. To sama anhu waliyuhu, waliyin sa ya masa, ya ce Ibn Qudama ya ce idza sabata hadha, idan har shari'a ta ba da dama a rama mutum azumi, sai yake cewa fa inna al-aula an yaqdi an-nazar anhu warithu, wanda yake dan uwansa magaji shi ya dace ya rama masa. Yace fa in qadahu ghairu, amma da wani dan uwansa musulmi zai ce zai rama masa, ajza'uhu anhu, ai yayi ramuwar tayi. Yace ai kama law qada dainahu, daidai yake da ana bin sa bashi, dole sai dan uwansa zai biya, kowa ma zai iya biya masa. Kuma saboda ga hadisin Abu Sa'id ne ko Abu wane ne cikin sahabbai wanda ma'aikin Allah ya zo wani sallah, Abu Qatada ne, wanda ya ce Abu Qatada ya ce na ɗaukan masa zan biya, sai ma'aikin Allah ya ce shikenan. Kaga wani yana iya biya wani bashi. To haka azumi, inji Ibn Qudama, in dai ana iya biyan bashi to azumi ma ya halatta wani ba sai dan uwansa ba ya biya masa. Yace fa inna bi sallama shabahu biddaini, domin tambayar hadisin da za a karanta lokacin da aka ce shi mai tambaya ya ce ana bin mahaifiyata azumi, sai ya ce da a ce bashi ake binta zaka biya mata wani bashin? Yace eh. Sai ce ai bashin Allah fa dainullahi haqqu an yuqda, shi yafi dace a biya. To tunda an siffanta bashin azumi da bashi na kuɗi kenan, ana iya shi ma wani zai iya biya wa wani, ko da ba dan uwansa ba zai iya rama masa. Kenan wannan sama anhu waliyuhu, kamar yadda suke cewa kharaja makharaj al-ghalib, mafi yawa wanda suke yan uwansu ne, shi yasa aka faɗa, amma ba dan wani yayi bai yi ba, in ji Ibn Qudama. Amma alqawlu Thani annahu la yusam al-mayyit wa innama yutam anhu, qawli nabi cewa a'a, ba za a yi masa azumi ba, za a yi masa it'ami ne, a ciyar da abinci a madadinsa, wanda Imamu Abu Hanifa ra'ayinsa kenan, da Imamu Malik da Ahmad da Shafi'i kenan, kusan duk ashabu al-madahib al-arba'a ra'ayinsu kenan, cewa ba za a yi mai ba, sai dai a yi masa ciyarwa. An gane ko? Me dalilin su? Suka ce saboda yana raye ma In bai iya azumi mai aka ce? Ina ayat take? Wa 'alal ladhina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin. To idan yana ma raye cewa aka yi ciyar, in bai iya ba, to ina ga babu shi? Eh, a ciyar masa shi yafi. In ma yana rayen bai iya ba, ce aka yi ciyar kuma shikenan. To in ya mutu sai suka ce ciyarwar shi yafi. An gane ko? Da ya ce sama anhu waliyuhu, wannan kaga umarni ne. In mutum ya mutu ana ban sa azumi, waliyinsa yi masa azumi. To umarnin na wajibi ne ko na istihbabi? Na istihbabi ne, ba na wajibi ba ne. Wannan shine ra'ayin jumhur cewa na istihbabi ne. Saboda me? Saboda ai tunda ya mutu bai yi ba yana da uzuri. In an yi masa fanima, in ba a yi masa ba, in dai ba da gangan ya bari ba kenan. In ba a yi masa ba babu komai. A to gashi malai yana cewa lokaci yayi. To hadisi na gaba zai mana bayani, ko babi na gaba zai magana ne akan a hadisi ne ko na Ibn Abbas. Hadisi na biyu shine abin nan zai magana akan wannan matar da aka zo aka yi fatawa akan. Ina ga mu dakata sai darasi na gaba makaranta insha Allah, saboda ba za mu samu damar bayani a nutsa ba, lokaci ya riga yayi. Abin da muka karanta daidai Allah ya amfanar da mu da shi, ya ba mu ikon aiki da shi. Kuma muna tawassuli muna roƙon Allah da sunayensa mafiya kyawu da sifofinsa maɗaukaka, Allah ta'ala ya tsare dukkan musulmi a ko'ina suke, musamman kuma a ƙasan nan yadda al'amura suke tafiya, akwai barazana mai yawa akan musulmi. Ya Allah ka isa wa musulmi dukkan wani sharri, ka kare su da dukkan wani sharri a duk inda musulmi suke. Allah ya yi musu dukkan damuwa. Ƴan uwanmu a Sudan da Gaza har yanzu dai suna cikin kunci, Allah ya yaye musu, ya zaunar da mu lafiya. Allah ta'ala ya tsare mana addinin mu, ya tsare mana ƙasar mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.